Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel ta kawo muku wannan littafi mai suna Babban Gida. In masu karatu, in masu sauraro ba su manta ba, mun kwana ne tun ire-iren haka suna faruwa ta sa sarai ba kowa ne suke son ɗiyarta a gidan ba, musamman Hajara da 'ya'yanta. Kullum cikin hantararta da cin zalunta suke, ba sa sassauta mata. Ita kam kasancewar ɗiyarta ce ta farko a matsayinta na zuri'ar Fulani, bai kamata ta dinga magana ba, bare kuma babarta. A kullum haƙuri yake bawa Nana don baya son a dinga ganin rashin kunyarta. To masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kamar kullum yau ne yake JS3 graduation ɗinsa, murna wajen abban shi har ba a magana. Shi yaran gidan gaba ɗaya sun shirya suka je wajen sub of party ɗin shirya. Zakiya ta yi kyau sosai cikin riga da wando, gashinta aka raba shi gida biyu, dole ne ma ta baka sha'awa. Ko da suka je makaranta aka yi mata rubdugu ana kallon ta. Zayyan ya ƙaraso gun 'yan set ɗinsu, "Wai ku wa kuke kallo haka?" Beauty sister ka Zayyan, wannan har ta fi ka kyau. Ta fi ni kyau, kalmar da yake ta tunani kenan. Ku dai 'yan gidanku suna da kyau, amma fa wannan nata kayan daban ne ko don kai namiji ne, mata kayan daban ne. Nan ma ya shiga tunani. Wai kalmar da wata daga cikin 'yan ajinsu ta faɗa kenan. Bai bar wajen ba sai da ya galla mata wata uwar harara, sannan ya yi tsaki ya bar wajen, ya kuma bata sadakar mintsini da ya ji jijiyoyin kanta sun tashi. Sam bai san Nana na kallon sa ba, sai ta girgiza kai kawai. Mami Sharifa ce ta ja ta tana rarrashin ta. "Shiru baby, me ya same ki?" Ta nuna yayan nata. La mami, ƙaya ce ta soke ta ko? Yana faɗin haka ya bar wajen. Ya yi hoto da kowa a gurin amma banda Zakiya, bai ma nuna alamar zai yi da ita ba, sai dai Nana na lura da shi. Lura ba ƙaramin tsana ya yi wa Zakiya ɗin ba, sai dai haka sam bai dame ta ba, saboda ta san saka shi aka yi ba wai yin kansa ba ne. Ta kuma danne abin a ranta. Mahaifiyarsa kuwa daɗin abin da yake take don tana murna sosai. Duniya ina za ki da mu? Duniya ina za ki da mu? Murna cike a harabar gidan kujeru ne birjik, hakan ne yake nuna cewa taro aka yi, taron kuwa ba ƙarami ba ne, taron murnar cika ta MK sakamakon samun damar haye kujerar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar birni da kewaye na gwamnatin jiha. A ko'ina ka samu masu taya ka farin ciki, to fa alheri ya same ka, to fa a fili dole ne zaka samu mai yi maka baƙin ciki. To haka kasance ga Dr. NKK zuwa duk gidan idan ka gan su zaka san murna suke yi, sa'a da zuciyar Hajara Burabi baƙin ciki ne ful a zukatansu. Duk ganin samun ɗaukakar da Allah ya bawa Muhammad ɗin. Cikin ɗakin kwance Hajara ce ƙarfe 8 na dare, haka agogon ya nuna, ta kitsa wancan ta kitsa wancan, tunanin abin da zata sa wani farin ciki ya dawo baƙin ciki take yi. Ta miƙe zaune kan bayan tuno mummunan kuma wargaza shawarar da ta yi ayyana hakan ta abin da take tunani kawai. Ma'aikata ta shiga faɗawa kira, Kulwa ta shiga faɗin, ta rusuna ta Hajara gani. Wani aiki nake son saka ki kuma zaki samu ɗaukaka idan har kika tsaya kika yi abin da na saka ki daidai, sannan ki kwana da sanin cewa yanzu duniya idan baka da kuɗi ba za ka da wata ƙima a idon jama'a. In har ka aikata abin da na saka ki daidai, ina maka tabbatar miki da cewa kin gama bauta, daga yau zaki zama mace mai ƴanci. Ina son ki sani na bana son surutu, duk yadda aka yi kika saki abin nan ya fito, to babba ka tabbatar zaki yi nadama irin wacce baki taɓa yi ba. A yanzu ba sai gobe zan baki yogurt da goba a ciki, ki je ki ba matsanciyar yarinyar nan Zakiya, bana son ta wayi gari da ranta. Hasbunallahu wa ni'mal wakili shine abin da Kulwa take ja ranta, zufa ta shiga karyo mata. Duniya ina zaki da mu? Anya Hajara nan akwai burbushin imani a tattare da ita, tana ta shakku kuwa. Wani ɗan gajeren tunani tayi, don haka ta ɗago kai ta kalli Hajiyar ɗan murmushi da ba kai zuci ba. Hajiya kenan, me zai hana ni aikata umarnin ki cikin ƙawatawa? Hajara ta yi murmushi samun nasara, ta miƙe ta shiga kicin tana faɗin baƙin ciki yanzu na fara tsoma ku a ciki, zan hallaka Zakiya, ke kuma Nana ke da haihuwa har abada. Ta miƙa wa Kulwa robar yogurt ɗin.
Jikinta a saɓule tamkar mara lakka Kulwa ce ta bi bango tana tunanin baƙin ciki irin na wasu mutanen, misali dai Hajara. Ta isa bakin ƙofar Nana a hankali ta danna ƙararrawa daidai lokacin agogo ya nuna ƙarfe 9. Nana ce ta buɗe ƙofa. Aha, Kulwa ce, lafiya? Lafiya kenan Nana, mu shiga daga cikin gida, cikin ɗaki. Nana ta kai ta nan Kulwa ta ɗebe mata birni da wutsiya. Nana gumi ya watso mata a cin wancan wace irin ƙiyayya take mata ne, hawaye wani na bin wani don tsananin takaici. Kulwa ce tace, Hajiya, baki ga fa ta zama ba, ya kamata ki san me zaki yi da tsiratar da rayuwar ƴarki, amma fa don Allah kar ki ce mata ni na faɗa miki. Nana ƙarfin hali tayi ta haɗiye yawun ta jikin busasshen maƙogwaronta. Ni kuwa na san me zan yi na tseratar da rayuwar ƴata, ba ma ke ba, ko ita ma ba wanda zai san me ta aikata ni, barantana kuma. Zan dai sanar da mahaifinta da nawa iyayen, ya zama dole kam Zakiya ta yi nisa da gidan nan don tana ta ƙudurin niyyar hallaka ta, to fa ta kowace siga sai ta hallaka ta. Amma dai ta ji bata raye, ina ga zata ƙyale min ɗiyar nan haka. Maimakon Maimunatu, wannan ma shawara ce, amma fa mu ce gawar tayi shiru can take zuwa kamar 4 na dare mun fita zuwan bata da lafiya, za mu kai ta asibiti. Sai kayi waya kace ka tafi da ita National Hospital Abuja saboda ta ciwon yayi zafi. Bayan lokaci sai kawai waya kace ta mutu, wannan ita kaɗai ce mafita, amma muna ƙyale ta zata hallaka ta. Wai kai me yasa Allah baka auri ƙanwar tata ba? Nana, ba ra'ayina ba ne auren mata biyu, amma ban taɓa sanin Hajara zata yi min haka ba, har abokina fa na sa ya auri Nafisa, shima kuma yana da kuɗi, amma ba komai, duniya ce. Ƙarfe 4 dare ya sanar da Alhaji ta waya Zayyad bata da lafiya, sun tafi kai ta asibiti. Ƙarfe 8 da a Bauchi tayi musu. Ba abin da Nana ta ɓoye wa mahaifiyarta, su ma sun goyi bayan shawarar ta. Yayi wa mahaifin waya ya ce su tafi Abuja, ciwon yayi tsanani. Tabbas hankalin kowa ya tashi. Zakiya har hawaye yayi yana tunanin idan ta mutu me zai ce da Allah. Gaba ɗaya ganin suna zaune a falon Alhaji, yara da manya, wasu na alhini, wasu jimamin rashin lafiyar bebin, wasu kuma murna suke yi da farin cikin. Jafar da Sharifa sun so bin su, Ahmad ya ce ba sai sun zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita kawai suka ji Alhaji ya faɗa, gaba ɗaya kowa ya razana. Dr. Muhammad ya ce, to shikenan Alhaji, na ce kawai a binne ta a nan tunda wahala ne taho da ita, ita kuma akwai abokaina a nan. Ba an yarda ba, ka dawo da ita mahaifarta. Wa'azi yayi ta yi masa har ya amince, ya ce ya binne ta a can ɗin, suna nan suna mata addu'a. Wannan shine asalin zamanta a gida bayan mutuwar Zayyan. Zayyan na gama secondary school, Dr. Muhammad ya tura shi Beshin da Ingila ya karanci irin karatunsa. An yi wa Anisa da Fa'iza aure da wasu daga cikin 'ya'yan Atiku kuma. Yanzu ne suka shirin bikin Zayyad da Zainab, wanda haɗin mahaifinsu ne. Zayyad ya yi nursing degree ɗinsa a kan harkokin zane-zane da gine-gine, zama cikakken medical. Yayi nadamar abubuwan da yayi wa ƙanwarsa da ya ji da ita, wani dalili yasa ya zo ya tsane ta. Kullum yana tuna yakan yi kuka sosai har ya rasa ransa ya ɓaci, yayi nadama sosai, yakan sa hotonta a gaba ya dinga ƙiyasin girmanta. To wannan shine abubuwan da suka faru a shekarun baya da suka wuce. Dukkanin ɗaukacin falon kallon ta suka yi, musamman kakanta. Muhammad ya yi murmushi. Na sani dukkan ku nan kuna cikin ruɗani, to yanzu zan fallasa muku sirrin da ni kaɗai sai matata da Kulwa mai aikin nan muka sani. Gaba ɗaya zufa ta karyo wa Hajara. Alhaji Muhammad ya dube ta ya murmushi. Bana son ku yi wa wacce ta aikata abin mummunan fahimta, a yi mata uzuri don Allah. Nan ya ba su labarin abin da ya faru, ba wanda bai kai kallonsa akan Hajara ba da ta shiru tsuru-tsuru, fuskar ta da gumi. Cikin tsananin ruɗani ta shiga, bakinta na rawa ta fasa faɗin, kiyi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne, ba son raina na aikata haka ba. Ke don Allah dakata, kin cika mu da surutu, makira butulu, yau ko ba don Allah ba ai kya so zuriyar Muhammad yadda ya ɗau ɗanki tamkar nashi, amma a ce wai ke ba Ke da maƙiyi irin Muhammad zuri'arsa, to wallahi ba kya ji ba zan zauna da ke ba saboda mummunan halin nasa. A'a haba Yaya Auwal, kar ka aikata haka mana. Allah ne ya halatta saki amma kuma bai son sa. Ki duba zuri'ar da ke tsakaninku da aminci, ba wai ka aikata haka ba ne bisa son rai. Ka sani shaiɗan yana saka mutum aikata musamman abubuwa irin ta da. Ni wallahi na yafe mata, na san Nana da Zakiya ma za su yafe mata, saboda Annabi ne ya yi umarni da idan an ɓata maka nuna, idan kuma aka baka haƙuri to fa ka haƙura. Saboda Allah yana faɗin a Ƙur'ani mai girma yana son mai masu haƙuri, mai son haɗiye fushi. Saboda haka Yaya Auwal, ka yi wa darajar Allah ka bar maganar nan, kar ma a ɗaga ta wani ya ji. Nana ki yafe mata. Na yafe mata, ina roƙon Ubangiji ya yafe mana ya kiyaye mu faɗawa ruɗanin shaiɗan. Haka kuwa yayi ta tofa albarkacin bakinsa. Hajara ta yi laƙwas ka ce ta yi nadama har da guntun hawayenta. Alhaji ya yi gyaran murya ya ce, Alhamdulillahi, ina godiya ga mahaliccinmu da ya sa kuka zamo daga cikin 'ya'ya na gari abin alfahari ga iyaye. Muhammad da Nana, kun sake jurewa, ku yi haƙuri, tabbas an yi muku laifi da ba duk ɗan adam ba ne zai iya juriyar irin taku. Amma haka da kuka yi shine abu mafi kyau saboda kun yi koyi ne da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai girma da daraja da ɗaukaka. Ke Hajara, ki yi babban kuskure a rayuwarki, ba abin da zan iya ce miki domin tabbas kin yi abin da ba kowa ba ne zai iya sa miki cikakken imaninki. Kashe ɗan adam a gangan gun Ubangiji ba ƙaramin laifi ba ne, domin a bayyane take mutanen da ya kisa da gangan makomarsa wuta. Ki tuba ga Allah tsarkakakken tuba, yanzu ga Zakiya da ranta bata mutu ba, ina zaki kai kunyarsa? To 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 duniya mu kenan, to ina kuma ga kunyar lahira nan da zaki tsaya a gaban mahaliccinki ki ce masa ke ce kika kashe baiwarsa waccan. Mutane fa suna kuskure, ki kula fa da kyau, ita duniyar nan da kika ganta ba fa matabbata bace kuma komai ba ne a cikinta face ruɗani. Kurum kurum ce ta mumini, aljanna kafiri. Har ila yau duk fa abin da Ubangiji ya ce ko babu fa wanda ya isa ya ce la, duk matsayinsa, duk kuɗinsa kuma duk mulkinsa. Ya kamata mu koma ga Allah mu bar jin zugar da kuwa kururuwar shaiɗan. Kai kuma Auwal, maganar saki babu ita, kar in sake jin ta, ban amincewa daga cikin ‘ya'yana ba sakin matarsa, saboda saki halak ne amma halak da Ubangiji baya so. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Amin. Daga haka taro ya watse, kowa ya mamakin wannan abin al'ajabi a rayuwar. Tabbas Zakiya ta ga gata gun ƴan uwanta, kowa yana ina ka sa kan ajiye da ita, musamman Yasmin da ko ƙuda bata ƙaunar ta ga ya hau kan ƴar uwarta. Ita kuwa Hajara fushin mai gidanta Auwal ya shiga yi da ita, sai da ya wanke ta tas da soso da sabulu sannan yayi bacci, sannan kuma yayi mata gorin abin kunya ne a ce yadda Muhammad ya ɗauke ta tamkar nasa ta yi wa haka. Ta ji kunya sosai ma kuwa. Da asuba ta yi sallah ba ta koma ba, duk sun rabu dare suna hira da Yasmin. Kayansa ta buɗe ta ɗauko face wash ta saka ta ɗauke gashin kanta har ta yi hanyar fita. Yasmin ta kalle ta ta ce, Yanzu Zakiya ba kya jin bacci? Ta juya tana kallon ta ce, son sport a jini na yake Yasmin, ba zan iya rabuwa da shi ba. Na riga na saba, idan ban yi ba bana iya jin daɗi. Tana faɗin haka ta ruga da gudu ta yi wajen Yasmin ta bi ta da kallo, ita kanta Zakiya na burge ta, to ina ga maza. Allah kam ya tsare halittarsa a jikin Zakiya. Tunda ta dawo daga sport take aikin bacci sai 11 ta tashi da sauri ta gabatar da sallar walaha, bayan ta yi wanka sannan ta fito falo. Sanye take cikin doguwar riga, bayan ta gaida Ammi ta juya ta gaida Mamin Sharifu sannan ta zauna don yin breakfast. A sace mahaifiyarta take kallon ta ganin yadda Zakiya ta sake kyau da gogewa, ta yi bubul da ita gwanin ban sha'awa. Dariya ta ce, Ammi ni ce fa ba wata ba kike ta satar kallo na. Ta ɗago kai akan cinyar uwar da sauri ta ture ta. Daga ni bana son sangartar banza, ni ba Ummu ba bace da kika matsa mata.
Mami ta jawo ta tana faɗin, "Taho ki ji ki Zakiyya, in ba mu shagwaɓa ki ba yanzu ba sai yaushe?" "Allah Mami ki bar sangarta ta, don baki ga yadda ta mayar da cinyar Umma ba don shagwaɓa." Sharifa tayi tace, "To ni ko goyo take so, ai goya ta zan yi." "Wace ƙatuwar za a goya?" cewar Yasmin. Ammin tace, "Rabu da su Yasmin, su ɗau himma, idan dai rabon ta kwana a asibiti ne, ai mu 'yan dubiya ne." Zakiyya ta ɗaga kanta tana duban Mami tace, "Mami, jiya da naje silar bari na gidan nan yadda aka ce za a kashe ni, amma kuma baku bani labarin dalilin da yasa ba. Me yasa ita ɗin ta tsane ni? Me na yi ku?" Mami ta shiga zayyana mata komai tiryan-tiryan. Ita kam Zakiyya ta faro tuno wasu abubuwan, musamman cin zalin da aka yi mata. Mami tace, "Ke ma ja ko na manta, wata rana wani lokaci na Nana muna lambu sai na kalle ta, a lokacin ina tsananin." To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai Allah ya kai mu a shiri na.